Wallahi. Akwai matan da ta ɗauki shekaru da yawa tana kwana a ɗakinta, shekaru da yawa ba da san da macizai take kwana. Kun fahimta? Takan ci, takan yawaita jin sukur-sukur a sama. Shi yasa wani lokaci na ganin rashin dacewan abin da wasu daga cikin magidanta suke yi. Wai mutum sai ya gida, wai sai ya bar rufe gidan, wai bai yi silin ba. In aka yi silin ka yi mai kyau. Ta ce tana jin tafiya da motsi a saman ɗakinta duk dare. Ba ta taɓa tunanin macizan ne suke fita neman abinci su dawo su kwanta ba. Har sai lokacin da aka kawo mata wata mage ƙarama, ‘yar kyanwa, za ta yi kiwo. Cikin dare macijin nan ya biyo kyanwan nan, kawai sai ya sauko. To jin motsi sai laɓe, har ya riga ya yi mata tsartuwa, kyanwan ta je ta raɓe ta mutu a wajen. To bayan da gari ya haske ya fara jin motsin mutane, ya samu yanayi sai ya koma inda yake ɓuya. To da aka fito da kyanwan, ikon Allah, wani dattijo a gidan yana kallon ta sai ce wannan tsattuwar maciji ne. Da aka je aka ɗauko mafid da macizai, sai da aka samu macizai guda bakwai a ɗakin. Sharɓa-sharɓa. Tsakanin gidan da maƙotan gidan dama da hagu, yake ban labari sun cire macizai sun fi 120. Sun fi iri-iri. An bar kuna barin shara a gida, kuna barin waye-waye a gida, waɗannan abubuwan suke biyowa. Shi sa annabi ya ce bai halatta a riƙa barin mai shara a gida ba. Bai halatta ba. Wannan abin suke biyowa suke ci. Ko gidajenmu da suke da gafiyoyi barkate a ciki, ai abin da suke zuwa shi kenan a cikin me? A cikin bolan da kuke bari. Wannan sharan suke biyo. Ku yi ta kukan cewa kun yi, kun yi, kun yi iyakan yinku, ku kori ɓeraye a gida sun ƙi tafiya. Wannan sharan da kuke bari shi suke ci. Kuma kin san ɓera yana da wata irin ɗabi'a, zai iya ɗiban abinci ya je ya ɓoye ya tara na kwanaki. Ko kun ɗauki matakin hana shi fitowa, zai daɗe yana rayuwa a cikin ɗakin. Kun fahimci wannan da kyau? To irin wannan kwazari mafi yawancin gidajenmu na nan Zaria ba ku raba su da irin waɗannan hanyar ruwan manya-manya. Ba ku raba su da shi. Kuma za ga hanya ɗaya ne maciji zai iya tafiyan kilomita 10 ya ta binta, in gari ya waye samu waje ya raɓe. In yanayi ya yi duhu ƙafa ta ɗauke ya ci gaba. Haɗarin shine in ya je waje ya zauna, sai aka yi rashin sa'a mace ce sai ta yi maku ƙwai. Ko an kashe ta ta aje bala'i. Don wannan ƙwan ya ƙyanƙyashe kanshi. Don kun san ba kwanci suke ba. Yana ƙyanƙyashe kanshi. To aka ce ya ƙyanƙyashe muku 'ya'ya bakwai a gida, za a samu matsala. Ana nan aka samu mata biyu ko uku a ciki, su ma ƙyanƙyasan za su ci gaba da yi. Sai ku yi mamaki unguwanni irin wannan namu kuma a riƙa samun macizai a ciki. Irin waɗannan hanyoyin ruwan ne suke kawo su. Akwai garuruwa waɗanda suke kusa da teku sukan fuskanci irin waɗannan matsalolin. Idan aka yi ruwan sama a wata shekara misali, sai ga kawai an masu ruwan kifaye.
Manya-manyan kifaye. Muga ƙaryan kwaɗayin mata rana. Ko ta ko ina kifi zai ta faɗowa. Wallahi. Wasu ga an ta masu ruwan ya sunan ƙwaguwa, kwaɗi. Waɗanda suke rashin sa'a shine sai a masu ruwan mai wallahi macizai. Wasu kuma a haɗa gaba ɗaya. Saboda ai ruwan teku ne yake ɗiba a cikin girgije, shi yake ruwan sama da shi. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. In wajen ɗiban aka ɗibo da su ko wala da su za a zubo muku. Kina zaune kawai irin yadda yaran nan za ga sun fito wai suna wanka ana ruwan sama, ba zai ga wani kumurci kawai a wuyanki ya faɗo ba. Tim! Allah shi kyauta. To a kula da Allah. Sannan in dare ya yi ko ba da daddare ba, kamata in dai za ki fita ɗaki ki ja ƙofa ki rufe. Ki ja ƙofa ki rufe. Ni na ɗauki wata tarbiyya tun da ne fara karatu ina ƙarami. Aka ce ƙofofin sama duk a rufe suke. Annabi ma da aka je da shi sai da aka ƙwanƙwasa aka tambayi waye sannan aka buɗe. Aljanna a kulle take. Sai ya ƙwanƙwasa an ce waye, ya ce shi ne. A ce dama kai ne aka ce mu buɗe ma, kar mu buɗe mu kowa kafin kai. Na gashi duk wani abu mai mutunci da daraja a me yake? A rufe yake. Amma ɗakinku hangangan, ƙofan gidanku a buɗe, ko ina a buɗe. Kuma da ne karanta abubuwa sai na gashi ƙofan jahannama a me take? Na? Ita a buɗe take, ba mai rufe ta. Mun gano bayan da za a ce ku gida, ku mai da gidajenku yadda ka san ramin ɓeraye. Kun taɓa ganin ɓera ramin shi akwai ƙyaure? Na? Duk ƙofofin gidajen ma buɗe suke. Duka. Kamata yi in ma ba za a sa mukulli sai mutum ya ƙwanƙwasa daga waje ba, a sa irin spring ɗin nan wanda an sa zai riƙa ja ƙofan yana ne yana rufe. Amma babu dalilin da zan yi gida, gidana ne. Kawai ka zo ka faɗo man gida haka kawai, a san sai na sa mukulli. In ka ga mutum a ciki, to laifin na ciki ne, shi ya buɗe mashi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi ne ya buɗe mashi. Kuma haka ya kamata a ce duk kun zama. Allah ya sa mu dace. Qala malikun, Imam Malik ya ce la ba'sa an yudfana ar-rajulani was-salasatu fi qabrin wahidin. Babu laifi a binne mutum biyu zuwa uku, kai ɗoriya kan haka ma a kabari ɗaya min daruratin, in dai lalura ne ta hukunta haka. Mun yi bayanin lalurorin ko? Na ba ku labari akwai waɗanda suke yin kabarrukan a wasu tsari masu ban sha'awa. Kun fahimta? Na ƙara bincike sai na gano wani kabarin da aka yi. Su da suke kabarin babba sai suka zo da bululluka na ƙasa, tunda ƙauyuka ne wurin. Sai suka, bayan sun kwantar da mamatan, sai suka jera bulo biyu ya tafi can nesa, sai aka gitta itatuwa a sama. Kun gane wannan? A gitta ƙasa. Sai aka kawo